Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe channel ɗinmu mai suna Africa Entertainment domin me? Domin samun ƙwarin gwiwa tura muku bidiyo su suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. Batun sai an yi zina da wasu matan kafin a saka su a fim, wallahi Allah gaskiya ne. Daga Musa Yaro. Wallahi Kannywood kaso 90 mazinata ne. Kuma maganar zina da mace kafin a saka ta a fim, wallahi wallahi gaskiya ne. Domin shekara ta 5 a masana'antar fim, duk wata ɗaya sai na ga abin da bai dace ba. Allah ya kyauta. Ba na mantawa, akwai wata da ta zo a saka ta a fim a shekarar ta 2007, aka ce mata za ta fito sau tara, amma duk sai an yi abin da bai dace da ita ba. Daga ƙarshe ta yadda, kuma haka ta ta kasance da ita. Yanzu menene amfani irin wannan abun a rayuwar ɗan adam? Duk da yake ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, akwai mutanen kirki a ciki wanda suke gudanar da al'amuransu tsakani da Allah, amma dai wake ɗaya yana ɓata gari. Haka kuma akwai wata buzuwa ta zo daga Jamhuriyar Nijar a shekara ta 2011, ita ma haka ta sha abin da bai dace ba, kuma ta zo babu kuɗi, har system ma ta zo da shi, amma kuma da ƙarshe ta rasa. Wallahi daga ƙarshe sai da ta zo abincin da ta ci ma ya fi ƙarfinta. Yanzu mai gari ya waya, mai amfani irin wannan rayuwar? Wannan magana na yi ta ne saboda me? Wasu abubuwa da suka dinga faruwa sakamakon videos da aka yi aka fito da shi na Naziru Sarkin Waƙa, sakamakon shira da aka yi da Ladin Cima a wani shiri mai suna Daga Bakin Mai Ita a BBC Radio. To jama'a, Allah ya samu dace. Ƙarshe dai Allah ya shirye mu. Amma kuma da ƙarshe dai kar ku manta, muna so ku danna mana subscribe, ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Idan kuma kun yi haka, ku yi like, ku share bidiyon mu domin samun ƙwarin gwiwa na tura bidiyo su suka danganci al'amura na Kannywood. Idan kuna bibiyar mu, za ku ci gaba da samun irin waɗannan rahotanni daga masana'antar Kannywood da sauran kuma current affairs. Mun gode.